Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka. Babi na 5. Washe gari da safe bayan Abba ya yi barka ya sallama da iyalan nasa duka har compound suka rakosa. Flight ɗin ƙarfe 10 ya bi zuwa Kano, ba su wani jima ba flight ta iso Kano, abinka da tafiyar jirgi ba a mota ba. Ko da Abba ya fito, direba na zaman jiransa tun safe dama, sai motar security ƙwaya ɗaya amsar trolley ɗinsa suka yi. Tare da balle masa murfin mota Abba ya shige. Suka ɗau hanyar zuwa anguwar babban layi ta gyaɗe-gyaɗe. Suka biyo da motocinsu zuƙa-zuƙa. Da Abba sai ya ga anguwar ta sauya masa saɓanin da. A haka suka shigo babban layi da anguwar cakuɗa take. Kuma ya daɗe bai zo anguwar ba. Gidan Iro ya ƙara shigewa lungu sosai. Saɓanin da saboda gidan gidan da aka ƙara wa anguwar abinka da ghetto area. Da ƙyar ya samu ya gano gidan Iro, tabbas ya ji kunya matuƙa. Zamanin na ya yanzu zumunci ya yi ƙaranci, ko zumunci za a yi da wanda ya fi kumbar susa ake yi. A daidai lungun gidan direba ya faka mota, security ya zagaye ya balle ma Abba murfin ƙofa. Wace irin kunya ce ta kama Abba da tausayin Iro, Allah sarki, shi yana can Abuja cikin jin daɗi, cikin daula da gida mai kyau da tsada, ginin zamani, amma ƙaninsa Tilo na cikin wata irin unguwa, wani irin gida kamar kufai. A da tsaye ƙara tsa ƙofar gidan tare da rangaɗa sallama. Baba da ke zaune a tsakar gida shi da mama, kasancewar yau weekend ba zuwa aiki tunda malamin primary school ne. Yau kuma bai je buga-buga ba. Jin sallama a waje ya sa shi miƙa yana ta, "Ikon Allah, kowa ke sallama da wannan lokacin? Da ban san ya manta na fushi da mu ba da na ce shine, muryar kamar tasa hassai." Mama ta ce, "Ka sani ko shi?" "Haba haba, bana ma tunanin shine, bari na je na ga waye." Baba ya amsa sallamar ya karasa bakin ƙofar yana cewa, "Ana zuwa." Bude ƙyauren ya tare da sakin baki yana kallon Abba cike da tsantsar mamakin wai mun tare yake gani ko gizo yake masa. A hankali ya furta, "Ya mun tare?" Abba ya ce, "Iro." Cikin sanyin murya baba ya ce, "Shigo shigo, ka tsaya daga bakin ƙyaure kamar bako, sannu da zuwa yaya." Shigowar Abba ya jiki a mace yana bin gidan da kallo, gidan ko ina tsaf an gyara daidai ƙarfin masu rufin asiri aka gyara gidan. Falo baki baba ya buɗe masa cike da murna, falon fes da shi sai kamshin turaren tsinke yake. Saman kujerar Abba ya zauna, baba ya ce, "Ina zuwa, bari na yi wa Hassai magana." To Abba ya ce ina ban falon da kallo. Mama da ke zaune shigowar malam ne yasa ta miƙa tana cewa, "Waye ke sallama?" Baba ya amsa da cewa, "Yayi Muntari ne ya zo." "Ikon Allah, kamar ya san kana shirin zuwa shi kuma ya zo, aiko dai zuwan bazata." Kasancewar ba yara gidan, Ikram na ta tafi ta Hafiz, Umar na kasuwa, da kansa baba ya fita zuwa shago ya siyo limuka na gwangwani daga sashen nama da gurasa mai yawan gaske. Tun da lokacin ƙarfe 12 na rana ba a sauke abincin ba, har da kayan marmari ya siyo ya dawo miƙa mama ya koma falo baki har lokacin Abba na zaune. Da sallama ya shigo yana murmushi, Abba ya amsa, gaisa suka yi karo na biyu. Abba ya ce, "Gaskiya Kano ta sauya sosai, na daɗe ban shigo ba." "Gaskiya kam ka daɗe, yau sati na biyu da komawa Wudil, dama wancan makon ka zo da ka same ta." "Allah sarki, inda na san tana fushi da ni sosai." "Ko ɗaya ba ta fushi da kai wallahi, ko da baka zo ba. Dama mun yi da inna zan je Abuja mu ji ko lafiya, ko mun kira layin ka baya shiga. Ba ta ƙasar ne, na yi tafiya zuwa Kuwait kan wani business ɗina, shi yasa kuma ba ku da layi na na can." "Masha Allah, Allah ya taimaka, har yanzu kana nan da kasuwancin ka yaya?" Yar dariya Abba ya ce, "Ka san na fi kagewa hakan. Ka tuna lokacin da nake da yar tireda?" "Na tuna." Dariya suka sa gabaki ɗaya, hakan yayi daidai da shigowar mama falon ɗauke da sallama tare da gaishe da Abba. Ya amsa fuska sake yana cewa, "Ya yara?" Aji tire ɗin hannunta gaban Abba tai tana cewa, "Lafiya kalau." Ta samu waje ta zauna tana cewa, "Ya sa Asiya da Bilkisu da yara?" "Duk suna lafiya lau, suna gaishe ku. Ni ko ina yaran nawa? Tunda na zo ban ga ko ɗaya ba." "Umar dai na kasuwa, Ikram na Islamiya." "Masha Allah, yara duk sun girma." Baba ya ce, "Ina mai sunan malam?" "Akram yana gidan, ka san yanzu aiki yake yi, baya samun wani zama shi da Jabir." "Masha Allah. Yara sun girma, aikin soja Akram ke yi ko?" "I wallahi, to ya zan yi tunda ya gwada ga abin da yake so, ai hakan na da kyau sosai, ai taimakon al'umma ne. Jabir fa?" "Yana nan a kamfani ɗina yana aiki." "Allahu akbar, shi ma ya zama businessman kenan." Kiran sallar azahar ne ya tashe su zuwa masallaci, bayan sun yi alwala suka fice. Mama kuwa dama tana da soyayyar miya, ta fara shinkafa ta dafa ta juya a kula kafin su malam su dawo sallah, ta kai musu falon baki ta jera komai tsaf. Ko da suka dawo sun samu abinci mai rai da lafiya. Abba mamakin tarbar da suke masa yake yi kamar sun san da zuwan nasa. Security din sai yi wa iso su ma su zo su ci abinci. Abincin mama yayi albarka kuma yayi daɗi dan sun share shi tas suna santi. Baba ko waje ya ba su ci su koshi. Bayan su Abba sun kammala cin abincin su Umar suka dawo gida har da Habib da ya biyo su. Abba ya ji daɗin ganin sa yadda shi ma ya ƙara girma, sun daɗe suna hira. Daga baya Abba ya ce a kwaso kaya Abba. Umar da Habib ne suka kwaso kayan niki-niki suka shigo da su, abin sai son barka. Dama can Abba ya shirya ma tafiyar provision ne, kama daga shinkafa zuwa makaroni da dai sauransu, duk wani abu na buƙata su ya taho musu da shi. Baba ko sai godiya yake wa Abba ya hana sa. A gajiya liƙi sai dawo daga aiki, wanka kawai ya shirya cikin shirt white mai layin blue a jiki da wandon jeans. Dama Akram ba mutum ba ne mai yawan sa manyan kaya.
Kayan sun masa kyau matuƙa, gashin kansa wanda ya sha askin afro sai shining yake yi, sanyayyen ƙamshin turarensa na fita mai sanyaya zuciya. Natsuwa. Ƙofar da za ta sada sa da gida ya nufa, part ɗin mami ya shiga ɗauke da sallama ya shigo falon. Mami na zaune saman kujera tana waya, da alama kan business ɗinta take magana. Waje Akram ya samu kusa da ita ya zauna tare da ɗaura kansa saman kafaɗar mami. Kamar wani ƙaramin yaro, sai da mami ta kammala wayar ta sannan ta shafa kansa ta ce, "Ya dai yaro na, ya na ganka kamar cikin damuwa?" "Ba wani abu mami, kai gajiya ce, sam yanzu bana samun hutu ne. Yanzu haka yau sai da na tura yara na garuruwan da ba a samu zaman lafiya ba. Kullum haka muke, ko a kashe mana yara ko su kashe, abin dai ba daɗi." Akram ya faɗa cikin nuna damuwa. Mami ta ce, "Allah muku jagora, shi yasa fa nisan bana son aikin nan. Dan dai ka matsa ne Akram." "Ai taimako ne mami, idan matasa ba su taimaka wa ƙasar su ba zai taimaka wa ƙasar? Musamman a wannan zamani, addu'ar ku kawai muke nema." "Haka ne, Allah ya tsare ku." "Amin mami, ka ci abinci kuwa?" "A'a." "Ya kamata ka sa a cikin ka wani abu. Bai kamata kana zama da yunwa ba." Miƙewa Akram yayi nufi dining yana cewa, "Mai kuka dafa?" Mami ta ce, "Jollof ɗin kuskus." Dan ya mutsa fuska Akram ya tare da jan kujera ya zauna, sai ban kansa ya abincin ya zauna yana ci cikin natsuwa, duk shi ɗin ba mutum ba ne mai son cin kuskus ba. Ana tashin su Ikram daga makaranta, ita da Jidda suka yi gida, suna tafiya suna hira jefi jefi cikin natsuwa. Duk wanda ya kalle su sai ya ƙara kallo saboda burgewa da kamun kansu. Suna tafiya suna gaishe da dattawan anguwa masu wucewa. Kasancewar magariba ta kawo kai, kowa na azama ya je gida ya ɗauro alwala ya wuce masallacin. Suna karyewa kwanar gidan su Ikram ta hango zuƙa zuƙa motoci har biyu daidai lungun gidan su Jidda. Ta ce, "Yau kun yi baƙi Ikram." "Baƙi kuma? Bana tunanin gidanmu aka yi baƙi, na fi tunanin gidan ku Jidda." "Gaskiya ba gidan ba ne, saboda ba mu da ƴan uwa masu kalar motar nan, kuma da gidanmu ne ƙofar gidanmu za su yi fakin." Kan Jidda kenan, to yau kin san su. Dariya Jidda ta yi tare da shigewa gida kasancewar sun iso ƙofar gidansu.
Dauke da sallama ta shigo gida tana cewa, "Mama, na dawo." Har ta faɗo tsakar gida idanuwanta ne suka sauka kan Abba da ke zaune saman tabarma. Zafi ya koro soji, suna hira da baba ya Umar da ya daɗe dawowa gida, yana bakin drum yana zuba wasu baba ruwan alwala a buta. Washe baki Ikram ta cike da farin ciki da zumuɗi ta ce, "Abba." Ta ida zancen tana nufinsa kamar za ta faɗa jikinsa don tsabar murna. Tana da ta girma yanzu ya sa ta ci birki tana mai sakin murmushi ta ce, "Ina wuni Abba? Saukar yaushe Abba?" Ikram ta jero masa tambayar. "Lafiya lau Ikram, saukar ɗazu. Mama ta ya makarantar?" "Lafiya lau Abba." Da gudu Ikram ta shige ɗaki cike da zumuɗi. Murmushi Abba ya ce, "Lalle kam yara sun girma, ba kamar Ikram, na ga saurin girman ta har ta so tafi su Nafisa girman jiki." Yar dariya baba ya ce, "Haka inna ta ce da ta zo, wai Ikram ta yi saurin girma." Fitowar Ikram daga ɗaki ne ya katse masa hira. Da wata rigar sanyi ta bullo, ta fito riƙe da hannunta ta nufo Abba. Fuskar ta ɗauke da tsantsar farin ciki tana cewa, "Abba, na daɗe ina maka ajiya baka zo ba. Rigar ulu ce da na maka ta sanyi kai da baba." Cike da murna Abba ya amsa yana ce, "Amma na gode yata ta kaina." Buɗa mata hannu Abba ya ta shige jikinsa a kunyace. Su baba ko daɗi suka ji ganin yadda Ikram ke matuƙar ji da Abba tun ba yanzu ba, tun tana ƙarama Allah ya ɗaura mata son Abba, haka shi ma Abba. Ikram ce ta ce, "Abba, ka gwada rigar na gani mana ko ta ma daidai," ta faɗa cikin sigar shagwaɓa. Gwada rigar ya yana murmushi kuma ta masa ɗas. Cire rigar ya saboda yanzu lokacin zafi ne. Kiran sallar magariba ne ya katse su. Ɗaki Ikram ta shiga ta rage kayan jikinta zuwa doguwar rigar atamfa. Su Abba kuma suka wuce masallaci. Bayan sun fito daga sallar isha, Abba ya ba security ɗinsa umarnin su tafi hotel su kwana, su ma su huta, shi dai kam gidan Ira zai kwana, gobe da safe su wuce waje kamar yadda ya tsara. Baba ya ji daɗin hakan sosai ɗan uwansa ya nuna masa so, duk da cewa dama can hakan yake masa. Shi yasa ce su dawo kusa da shi Abuja, su kuma suka ce a'a. Da daddare bayan an gama abinci, tuwon masara miyar ɗanyar kuɓewa mama ta jera a tire. Ta ba Ikram ta kai wa Abba. Ɗauke da sallama ta shigo ɗakin da Abba ya sauka, ɗan murmushi ta yi tare da ajiye tire ɗin gaban Abba. Abba ya ce, "Sannu da ƙoƙari Ikram." Murmushi ta saki tana mai zama ta ce, "Abba, mun yi matuƙar kewarka, ba kamar in ashe ta yi rashin ka sosai. Please Abba, kar ka ƙara nisa da mu." Ikram ta faɗa tana langaba kai. "Insha Allah my daughter, I promise ba zan kuma nisa da ku ba, zan dinga zuwa akai akai kamar yadda nake zuwa a baya." Murmushi Ikram ta yi tare da jawo plate tana serving Abba abincin, ta ajiye mashi plate ɗin gabansa. Abba ya ce su ci tare. Kunya ce ta kama ta, ta ce, "Ni ma yanzu zan je na tunawa." Matsa mata Abba ya kan dole su ci tare, jin ta yake yi tamkar shi ya haifi Ikram ba Ira ba. Sa hannu tai suna ci tana bashi labari tana dariya. Dimple ɗinta na dotsa, wani irin burge Abba take, yana wani hasashe tunda ta fara magana. Ikram kenan gabaki ɗaya inda ta biyo fara'arta da komai nata. Akram ko malam ne har ya so ya fi baffa ɗaurewa da rashin dariya. Murmushi yana mai ci gaba da cin abinci, zuciyar shi fal da farin cikin. Umar ne ya shigo masaukin Abba, har lokacin Ikram na ɗakin tana zuba. Ja mata kunne ya Umar ya yi cikin sigar zolaya ta saki yar ƙara ya wato kina nan kina damun Abba da surutu. Murmushi Abba ya ce, "Ko ɗaya hira muke ta yaushe gamo ni da ƴata. Kai ma sa hannu mu ci abincin yau tare za ku Zan ci abinci na ji ɗumin ƴaƴana. Naɗa hannun riga Umar yayi duk da baya cin tuwo suka fara ci. Ikram na ta zuba har lokacin. Suna kammala cin abincin Ikram ta kwashe kwanukan ta kai kicin ta dawo. Umar kuma ya fice zuwa wajen Habib. Gyara ma Abba shimfiɗa ta yi sannan ya zauna, ita ma zama ta a gefen gado har lokacin tana surutu. Kallon ta Abba yake tsaf yana zancen zuci. Ke kaɗai ce kika dace da Akram, na tabbatar kuka zauna tare dole wani muskilancin nasa ya ragu, musamman yadda yake da kyawawan ɗabi'u. Ikram da ke jin Abba sama sama zancen zuciya fito fili ta ce, magana kake Abba? Murmushi Abba ya ce ba komai. Murmushin ya iya Ikram ta yi haka nan ta ji zuciyarta ba daɗi. Miƙewa ta za ta fice, hakan ya daidai da maido wutar NEPA. Kashe kendir ɗin ɗakin ta ta kunnawa Abba fanka ta masa sai da safe. Maganar Abba take juyawa don tsafta ji wasu kalaman nasa sama sama. Ita komai zai haɗa ta da wannan ɗan wulaƙancin har ma su zauna tare? Idan bata manta ba shekara 5 da ta wuce duk sanda Abba zai zo ganin gida yana zuwa da Akram lokacin yana karatu a Amerika. Idan ya samu hutu sai su zo da Abba, inda suka zo ya dinga kallon mutane a wulakance cikin nuna tsantsar kyamar su. Gashi san baya dariya ko murmushi, kullum ɗinkima haka inna za ta dinga faɗa saboda irin halin shi na wulakanci da ɗabi'ar Yahudawa. A cewar inna gashi baya jin kunyar shigowa ko ina da takalmi. Abu ɗaya ne za ta iya tunawa ko a daɗin kyakkyawa ne sosai. Mutane sukan yabi kyansa, sai dai sam halinsa na ya ɓoye kyawunsa a wajen Ikram. Gaisuwa wannan wahala take masa, sam baya son gaishe da na gaba da shi. Wani haushinsa ta kuma ji a zuciyarta, musamman idan ta tana da tsawar da ya taɓa daka mata. A hankali ta furta, Allah tsare ni zama kusa da wannan baƙin kumarcin. Fisgota da aka yi ne yasa ta buɗe baki za ta zunduma ihu, ya Habib ya toshe mata baki yana magana kamar mai raɗa, ke ni ne. Ajiyar zuciya ta sauke tare da ture su tana cewa ka bani tsoro Allah. Dariya Habib yake yana cewa matsoraciya kawai. Fara dukan faffaɗan ƙirjin ya Habib Ikram tai. Cikin sigar shagwaba tana daddara kafa, kama hannunta gam Habib yayi har lokacin yana dariya ya ce, Ish oge tunanin mai yake haka baki ko kallon gaban ki. Murmushi Ikram tai ta jiya Habib baya son Habib na mata yawo cikin kowane ɓargo na jikinta. Ta ce tunanin ya Habib ta faɗa za ta gudu cike da kunya. Ya Habib ya jawo ta jikinsa yayi har suna jin saukar numfashin juna. A hankali suke sauke ajiyar zuciya. Ya Habib ya ɗaura kansa a kafaɗar ta yana sauke tattausan murmushi yana shakar ƙamshinta. San Ikram na ƙara narke masa a zuciya sosai suka shagala da tunanin juna nasu. Idanuwansu limshe. Ture su Ikram ta yi ta ruga da gudu tana dariya cike da jin kunya tana sauke ajiyar zuciya tana haki mai ɗauke da aman zunzurutun sanya ya Habib. Habib ko kafe ta da ido yana kallo har ta ɓace wa ganin sa dan sam ya kasa motsawa saboda tsabar shauƙi da begen Ikram. Labbansa ya ciza ya tura hannunsa cikin kwantacciyar sumar kan. Washe gari tun da safe Ikram ta tashi ta fere doya ta yi tsoman akwai da kunne gyaɗa. Sai da ta kammala komai mama ta fito daga ɗaki gaishe da ta yi ta amsa a taƙaice tana cewa har kin gama aikin mako? Yi mama na gama. Nasu mama ta zuba a kula ta kai masa falo sannan ta kai na Umar ɗakinsa ta jera na Abba a tare domin ta kai masa ɗaki. Ɗauke da sallama ta shigo, Abba ya amsa yana zaune saman dadduma da alama tun da safe da ya tashi yayi walha yake zaune wajen. Kasancewar ƙarfe 10 na safe lokacin walha yayi kenan. Murmusawa Abba yana cewa Ikram kenan, sannu da ƙoƙari. Yawa Abba, ina kwana? Lafiya lau mai sunan manya. Ya kwanan Kano? Na san duk ka ji wani iri baka saba kwana a irin nan ba. Haba haba Ikram, sai ka ce ban yi rayuwar ƙauye ba. Ka ji min ja'ira. Ja mata kunne Abba ya ta saki ƴar ƙara tana cewa ya haƙuri Abba, ni ma na faɗa ne kawai. Kunne na zai cire kar da kuma jinkin faɗa haka. Ta Abba ba zan kuma ba ta faɗa a shagwabe. Kana Abba ya cika mata kunne tana so sa kunnen ta aje masa tare ɗin. Hannunta ta miƙe za ta fice, Abba ya ce guduwa zaki yi baki zama mu ci tare ba. Rusayar kai Ikram ta yi tana cewa makaranta zan tafi, ina sauri kar na makara. Har lokacin ya ɗan ɗago ta, Allah ya taimaka a yi karatu sosai. Baba ne ya shigo ɗakin tare da sallama, Abba ya amsa fuska ɗauke da murmushi yana mai ci gaba da shan kunun gyaɗa wanda ya masa matuƙar daɗi. Wannan kusan kwaf na biyu ne da ya sha. Aje kwaf ɗin yayi, baba ya ce ina kwana yaya? Lafiya lau Iro, mun tashi lafiya. Lafiya lau, ya kwanan baƙunta? In ce dai sauro bai dame ka ba dan muna da sauro sosai ko ɗaya Iro, wani lokacin har mamaki yake bani kamar ka manta rayuwar mu ta ƙauye. Yar dariya baba ya ce haka ne kuma. Kunun gyaɗar Abba ya zuba ya ƙara kaiwa baki yana sha ya ce gaskiya kunun gyaɗar nan yayi daɗi. Na daɗe ban sha kunun gyaɗa mai daɗin haka ba. Yar dariya baba ya ce ai mutuniyar ka ce ta dama sa kafin ta wuce makaranta. A'a haka Ikram ɗin ta ƙware a kicin, masha Allahu hakan yayi kyau sosai. Ai ko dai abincin duka yayi daɗi, na ɗauka mai ɗakin naka ce ta girka. A wannan duk aikin Ikram ne. Bayan sun yi break Abba yayi wanka ya shirya cikin takakkiyar shadda malam malam brown ta sha aiki da dark brown. Ya yi matuƙar kyau, ya kafa hula a kansa ya fito babban mutum ɗinsa. Shi ma baba haka wanka ya shirya cikin kayansa na ƙasan akwati. Sky blue shadda ta sha aiki da dark blue zare, ya yi matuƙar kyau shi ba.
Misalin ƙarfe 12 suka ɗauki hanyar zuwa Wudil cikin murna da annashuwa. Fuskar su kunshe da farin ciki, duk inda suka wuce sai Abba ya yi mamakin sayawar. Gaskiya gwamnatin Kano na ƙoƙari wajen yin ci gaba. Basu wani ɗau lokaci ba suka saboda gudun da motocin ke zurawa, ga su sabbi fil na zamani, don motocin ba wacce ta yi shekara 2 da fara amfani da ita a Najeriya. Ita ma Wudil ɗin ta ɗan sauya ba laifi. A haka suka lalo cikin garin. Abba na ɗan waige-waige yana ganin yadda abubuwa suka sauya. Baba ne ya yi wa direba kwatancin gidansu tunda shi direba bai taɓa zuwa ba. A daidai wani madaidaicin gida direba ya faka mota. Gidan ƙasa ne mai haɗi da bulo wanda ya sha shafe tun gyaran da ya Muntari ya yi masa. Balle musu murfin mota aka yi suka fito. Wani mugun tausayin Inna ne ya lulluɓe Muntari. Ganin inda Inna take, amma firta ya amincewa ta bisa. Insha Allah wannan karin ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen jin ra'ayinta. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.